Right Honorable Tajuddin Abbas, wannan dattijo mai suna Malam Garus Gololo ya bayyana ka a matsayin ɗan amshin shatar majalisa wanda baya kishin Arewa, baya iya taɓuka komai ko nuna jajircewarsa dangane da waɗansu tsare-tsare ko manufofi na gwamnatin Tinubu da suke cutar da arewacin Najeriya. Kai hasali ma Malam Garus Gololo ya yi kira ga mutanen Zaria kar su ƙara zaɓar ka ka dawo wato majalisa. Sai ka saurara ka ji cikin tsanaki wani irin zarge-zarge ya maka, domin in kana da niyyar gyarawa ka gyara tun kafin lokaci ya ƙure maka.
To, assalamu alaikum jama'a. Wato abun da ya faru shine speaker ɗin nan ɗan arewa ne, Tajudeen Abbas, daga Zaria yake. Yana wakiltar Zaria da Sabon Gari. To wajen da yake ɗin makaranta wanda na koyon jirgi, wanda yake cewa Sardauna ne, Allah ji kansa, ne ya kawo mana wannan makarantar. An ɗauke makaranta an kai ta Lagos. Yana zaune fa bai yi magana ba, ɗaya kenan. Na biyu, Depot Nigerian Army. Inda Depot a Zaria an ɗauke shi an kai shi Osun. Yanzu shugaban ƙasa jiya ya zauna da mutane yan education minister Bayarabe, sun ce za su ɗauka police academy daga Wudil zuwa Ogun, wai za su kai wani campus. Ya za a yi a raba su? Ai makarantar yadda suke, suna da wajen parade ground ɗinsu, suna da wajen tsalle-tsalle wanda yake kira obstacle crossing, suna da wajen harbin su, suna da wajen parade ground ɗinsu. Ba zai yiwu a ɗauka wani a kai a can a kai nan. University irin wannan kamar Defense Academy ko Police Academy ba zai a raba ta ba. Ya waje ɗaya ke bari shi, baya rabuwa. Ba irin university ba za a ɗauka can akai akai a can, sun da su ba sa wani exercise. Akwai training da za su yi na police na musamman. Ya za a yi a raba su? Kuma yana zaune bai yi wani magana ba. Shi kuma shi ne na fudu, bai taɓa yin magana bai ce ranka ya daɗe, wannan abubuwa ba zai ba, ni daga wajen nan nake, ka ɗauka wancan na koyon jirgin sama ka kai su can, kuma Sardauna ne bai yi ba, kuma ka saka ka ɗauka depot ka yi. Shi kawai ya shiru kawai, kuma wai yana so ya yi senator na Zaria Emirate. Don Allah don Annabi kada ku zaɓi Tajuddin, bai kai mu zaɓe shi ba. Mutum da yake raba shinkafa kwano ɗaya ko kwano biyu shine za ku zaɓe shi? Speaker guda lokacin Gali na Abu, Allah ji kanshi, saboda 'yan arewa ya dinga faɗa da Gali na Abu, ya dinga faɗa da Obasanjo, kuma fatin su ɗaya ne. Tambuwal kuma gwamnan Sokoto, tsohon gwamnan Sokoto, saboda 'yan arewa dinga faɗa da Jonathan har ya bar fatin ma, saboda yadda Jonathan ya dinga yi wa 'yan arewa. A yanzu wannan ya fi Jonathan so 100 so 500. Wannan shugaban ƙasa baya so 'yan arewa. Ko wace muku Tinubu mana su ƙarya, ƙarya yake yi, wallahi ƙarya yake. Ni bana tsoron kowa, ƙarya yake. Kuma saboda ku duba abun da yake, kuma Tajun ya kasa yi magana, kuma wai yana son senator. Kada ku zaɓe shi. Wancan senator ai yana PDP, ya ga abun da yake wa 'yan arewa bai ji daɗi ba, ya sake koma ADC. Ban san shi ba, Taju ma ni ban san shi ba, kuma ba wai ina neman in san shi ba, amma bai yi kyau ba. Muna da kai kaman ka, Taju, ka bani kunya. Kana nan a zaune speaker, honorable speaker, ana ba mu wahala 'yan arewa, ka kasa ka fito ka yi magana. Sannan yanzu kuma kana son senator. Senator na me? Me ya kai muna wanda zaka zawo kuma arewa mu ce kana senator? Kai fa kake wakiltar mu, ka kasa kai wani abu. Kai kuma na fudu ne, ana wahalar da mu, a ɗauka wannan a kai can, a ɗauka wannan, duka kaya ana so a ɗauka su gaba ɗaya. In wannan ya dawo NDA ma zai kai ta Lagos, mu sai mu zauna haka kawai. Dama ba son mu yake ba. Inda yana so mu sai dai ya ƙara gyara defense, police academy ba ya ɗauke ba, aviation kuma sai dai ya ƙara musu kuɗi su dinga yin aiki, amma ya hana, baya son komi a yan arewa mu mu yi wani abu. Sannan shine wani mutum zai ga muna son Tinubu. Kai, mu kaya ga mu gaskiya, abinda zaka samu a duniya ba kuma yar shinkafan shi wanda zai baku ku cinye ta taku ne. Kada ku zaɓe shi, kada ku yi shi a senator, ku ce masa ba kwa yi kawai. Ba ma yin ka Taju, ba ma yin ka.